Nema yana da lokaci ne na fita, ai ko da yaushe inda za a samu sai a fita.
Nema zuwa ina? Na ga da asuba ka dawo. To ni ko lokaci na fa.
Yau lokaci idan bana fita zaki samu dan abin da za mu sa a bakin mu ne?
Ni ban samu lokacin ka ba. Zamantakewan aure babu mu'amala tsakani bai da daɗi wallahi, bana jin daɗin zaman gidanka.
Sauka da za mu ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauka ne me za ka yi a nan gurin?
Sauka da za mu.
Me zai kai ka gurin mutum kamar ka? Me gida ban yarda ba da yawuna ba wallahi. Kuma za ka dawo ka same ni masifa yanzu ka fara tarata da tsiya wallahi sai ka dawo ka same ni a gidan haka ake auren. Sauka da tsiya.
Wa alaikum salam.
Aba ina yini?
Lafiya lau. Lafiya ya aka yi Eh, fita zan yi mutu daga na to ai fita zan yi.
Fita za ka yi? Ya Abba.
Eh. To ina jin. Eh.
Na kan wata yarinya da nake so kuma ita ma gaskiya tana so na.
To.
Shi ne na ce zan maka magana. Shi ne na ce.
To wace yarinya ce wannan? To shikenan, ya za ta zo? To shikenan sai ta zo ba ko. Eh, Allah ya kai mu.
Allah ya
Ba da sai na dawo.
Kai ina za ka? Ko salama ba ko baka ga mutum ba.
Ina ruwan ki din zan je.
Ni da gidana?
Wai dama ke mutum ce?
O ni din ba mutum bace ba.
Gyara mun wuce.
Ba zan gyara ka wuce ba.
Ni da gidan ubana?
Kai da gidan uban naka ba za ka shiga ba. In ba ka yi sallama ba.
Ba ku ba za a yi sallama ba.
To kuma ba za ka shiga ba.
Sai zan kwaɗa miki mari wallahi.
Ga kayan marin ƙarshe mara kunya. Uban naka ma shi nake tsoron shi balle kai. Ƙaramin ƙwaro.
Aikin banza kawai ba abin da kika ajiye a gidan kawai sai dai ki ciki kashi kawai shine aikin ki a nan gidan.
Ni za ka yi gorin haihuwa? Ni? To ina uban naka? Bare abin da maza suke yi a haihu. Ina yake?
An miki mana, ki zuciya ki mana.
Kullum yana nan yana yawon garari. Yana sauka yana nan yana ƙaryan kasuwa. Na kasuwar take? Mara kunyan banza. Ina daidai da ku, da kai da ma'aifin naka duk dangin ku ina daidai da ku. Hello? Hello, salamu alaikum, hello. Yawa Alhaji wallahi wallahi ni zaman gidan nan ya ishe ni na rantse da Allah ba za ka dawo ka same ni ba. Wannan dan naka tambada da aka zo ya rinka mu rashin kunya ya dinga zaki na da mu gorin haihuwa. Wai ni ba haihuwa gidan nan ba kai ni ina ka zauna ba ran haihuwa wallahi wannan zama ya ishe ni kai kamar ya'yan ka su wallahi na gaji ni ka. Wallahi tallahi ciwo ya ɗauka duka na ba zai yi wallahi ni shiga. Wallahi tallahi rashin mutunci ya ishe ni a nan gidan wallahi.
Yanzu ni zai zo ya dinga ciwon mutunci a gida saboda na kawo ki na aji zai zo ya dinga ci miki zarafi.
Wallahi Alhaji baka gani ba rashin mutunci har duka na so ya har shigowa ya da makami.
To ki haƙuri bari zan masa faɗa. Zan mai faɗa ki haƙuri babu daɗi irin wannan ka zo ka aje mace a gida yaro ya zo ya dinga ci mata mutunci. Eh?
Tsoron gidan nan ma nake ji yanzu da wannan yaron a ciki wallahi.
Ki haƙuri zan mai faɗa. Kai Kamal kana ina Kamal. Kamal. Kai ka rasa wacce zaka ci mutunci a gida sai matar ubanka. Yanzu nan shi ya zo ya miki wannan rashin mutunci kai yanzu kai baka san matar ubanka ba? Eh? Matar ubanka ba uwarka bace eh? Kar na ƙara jin irin wannan. Ta ci gaba da guri. Ta ci bana. Ki haƙuri.
Iya abin da zaka mishi kenan?
Zan zan masa faɗa.
Ai wannan ba Wallahi wannan ba faɗa ba.
Yanzu Jira na ake yi.
Ina za ka kuma ina ciki za mu shiga.
Sauka da zan je sauka da-
Dan Allah Alhaji ka tsaya ka dawo mu gama ba. Dan Allah Alhaji ka dawo magana nake da kai. Na shiga uku na wannan wani irin rayuwa ce haka. Miji baka huta ba, ƴaƴa baka huta ba, wayyo Allah wani irin aure ne wannan ya Allah me ya sani ma Allah ka ƙarshe wannan masifa na shiga uku na.
Assalamu alaikum.
Wa alaihi salam.
Salamu alaikum.
Wa alaihi salam. San ta zuwa an Na'am ya
Yawwa Aisha. Sai ɗiban ruwa ake. Ina mama?
Tana ciki. Mama? Mama?
Na'am.
Ga Anti Fatima ta zo.
Mama ina wuni?
Lafiya lau Fatima.
Na'am mama, mun same ku lafiya.
Lafiya lau. Ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau mama.
Madalla masha Allah. Fatima, kin san abin da ke faruwa?
Me yake faruwa mama?
Wannan ɗan iskan.
Wa kenan?
Shamaki.
Shamaki kuma?
Shi fa.
Me yayi?
Wai ya ga Aisha ce yana so.
Aisha kuma? Kin manta da abin da ya yi ma yayarki? Me za ki yi da shi wanda a baya ya wulaƙanta ‘yar uwarki har ya sanadiyar salwantarta?
A'a. Dama ce ta same mu yanzu.
Dama kuma mama, ta meye?
A yanzu ne ya kamata ta ɗauki fansar ‘'yar uwarta da ke da ita ku haɗu ta ɗauki fansar ‘'yar uwarta.
Haka ne mama. Za mu yi amfani da wannan damar da ta same mu domin da ya sanadiyar salwantar da ‘yar uwarki. Za mu ɗau fansa a kan son da yake miki. Amma mama, ga wata shawara. Kin ga wannan son da yake mata? A haka za mu gana masa azaba. Shi ma mu saka shi kukan da ba zai taɓa mantawa ba har ran da ya mutu. Amma mama, idan kin yarda, za mu gana maka azaba Shamaki. Ga mu nan zuwa gare ka Shamaki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, kamar lafiya lau. Lafiya. Malam.
Dadi, dama wacce nake so na aura ne na kawo ma ita ka ganta.
To, ita ce ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa?
My love.
Mata.
Sweetheart.
Me ya same ta kai? Me ka mata?
Sweetheart.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta fi suma. Me ka mata? To ni ban gane ba, ni gaba ɗaya ni ce a duhu, ba san me ke faruwa ba.
Yo ni ba Yo da ya zan iya gaya miki.
Alhaji, ka min bayani. Cewa ya daga gane ka ta suma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya.
Ikon Allah. Kai nake jira.
Yo ni me zan ce miki akai Hajiya?
Daman ka santa ne tambayar
Ina na santa ne? A ina na santa?
To kai ga ƴan mutane za ta mace mana a gida. Mun shiga uku.
Kai kamar.
Mun bani.
Samu ruwa. Samu ruwa a sa mata ko za ta tashi.
Bawa Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka samo ruwa a cikin gida.
Sa mata ruwa ko za ta tashi.
Bawa Allah.
Ba ni ruwa nan.
Ke ƴan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawar Allah, sannu, kin farfado? Sannu, ya sunanki?
Yawa sannu, Asiya suna.
Sannu kin ji Asiya. Me ke faruwa daga shigowa gida na kika yanki jiki kika faɗi? Me suka miki?
Ba abin da suka yi, ba abin da ya faru. Kawai dai na tsinci kaina a haka.
Haka kawai daga shigowa kika yanki jiki kika faɗi? To kamar ya ce min Alhaji kika gani kika yanki jiki kika faɗi. Me ke faruwa, kin san shi ne?
Ban san shi ba, ba haka ba ne.
To me suka miki?
Ba abin da suka yi min, kawai dai jikina ne ya sanyi.
To kin gani ciwon ya mace ne, ya mace ne, gaya mun me suka miki? Kin ga duk sun watse sun baki.
Ba abin da suka yi min, kawai dai jikina ne ya sanyi.
Ba za ki gaya mun ba?
Ba su yi min komai ba kuma ba abin da suka faɗa min.
To na fuskanci ke ma fa munafukan yarinya ce. Tunda na yi ta tambayan kin ki gaya mun ta Allah da Annabi, to tashi ki fita ki bar mun gidana. Ki tashi ki fita nace. Munafukan yarinya sumu sumu da ita kamar ta Allah.
Ah, Alhaji Ibrahim. Ya ne?
Ah, Malam Jumana.
Ya ake ciki a kwana biyu?
Yanzu mana.
To, an samu ke. Ka san an ce in ka ji kira samuwa.
A dama na daɗe ina son mu haɗu, akwai wata magana mai muhimmanci da nake so zan faɗa ma.
To, lafiya dai ko?
Eh, lafiya ba lafiya ba. Ka san na ga ƙanwarka da Alhaji Yakubu. Kuma mutumin nan tantirin ɗan iska ne, duk yadda za a yi ya kamata ka raba ƙanwarka da shi kafin wani abu ya zo ya faru.
Ali Yakubu wancan da na sani?
Eh, Alhaji Yakubu, na gansu da ido na.
Ba matsala abokina, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Wallahi daga nan can zan je gidansa in same shi.
Gaskiya ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki.
Na gode. Shi yasa nake son ka mutum.
To Allah ya ba
Ai ina yin na gode sosai malam. Wait, dakata. Lafiya? Daga gidan aminin ka nake.
Na je ban same shi ba, kuma na yanko nan na ce ba mamaki kuna tare, to kuma na ganka zaka shiga gida. To saboda haka ya samu kanwa ya mata maganar da bata dace ba. Saboda haka umarni nake baka, ba sako ba, ka gaya masa babu shi babu kanwata. In dai na ƙara samu ko na ji labarin cewar ya zo wajenta, to billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da na mai shi ya siya. Saboda haka kai kanka ba mamaki ko tare kuke da shi, in har da kai ma a ciki. Wannan ina dai baka dai sako ne kawai, ka gaya masa ka kuma sanar da shi. Don wallahi tallahi akan yarinyar nan ko wallahi kashe mutum masu don ba wani abu ba ne. Wannan shi ne.
Ikon Allah, ka ji yaran zamani daga zuwa kuma yi min warning akan Amina, kuma sai ka hada da ni. To inda hannun nawa me zaka iya? Inda hannun nawa me zaka iya? Ko zaka iya wani abu? Da ka tsaya mana ka ga inda zan yi cimu cimu da kai. Zan ba na ma fasa shiga gidan, bari in koma in samu aminin nawa, in ji me ya faruwa, in ji me ke faruwa, in ga me zaka iya. Bari in je in same shi, na ma fasa shiga gidan. A'a.
Ni kashewa na iya, ɗauke gawar kuma a wani wanki.
Ina zan kai shi?
Ke kika san inda za ki kai shi.
Dama kwaɗayi jifa ne, idan ka duka sai ya wuce. Duk dangantakar da ba ƙulla ta dan Allah ba, dole sai an yi dana sani.
Naira miliyan 2 dole ne sai kin.
Auren Biza.
Lallai ka ci ban su.
Har da agwagwa da dawo.
Auren Biza.
Ai in za ka ɗau kuɗi ma sai ka yi min magana, zan baka, amma ba wai ka ɗiban min kuɗi.
Idan na ɗaukan miki kuɗi na yi wani abu da su, Allah ya tattaro jaraba.
A'a, kar ka rantse.
Idan wasu na rantse miki ba.
Auren Biza. Mai gari da ya nemi al'ummarsa su zauna lafiya, sai ya danka amanarsa ga wayayyu daga cikinsu.
Ne yadda cewa lallai su ne 'yan kwamitin da za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su kula da wannan gari namu.
Yawwa, kaji magana.
A tsaya a diba mutanen kirki waɗanda suka cancanta, sannan a ɗauke su a damƙa musu amanar al'umma.
Ashe kura aka baiwa ajiyar nama.
Idan kuka je kamo mai laifi, idan har kun ga gidan mai laifin, ga uwarsa, ga ubansa, ga 'yan uwansa, to kuma wanda suke kewayen gurin su ma ku lakaɗa musu duka.
Muka je muka tada gidan zaman makoki fa.
Yawwa, idan kuka tara ana zaman makoki, ku balla kamar tiyagas kamar guda 40 ku jefa tsakiyar cikin zaman makokin.
Dirabin lasa ɗin jakin nan. Ka tikiri na wannan jaki. Kwastin duti na wannan jaki.
To yanzu abin da za a yi, akwai haraji da za ka bayar na haihuwa.
Auren Biza daga kamfanin
Inshal Multimedia.
To ina kuɗi na?
Magana channel ɗinka. Na gaya maka wannan harka da za mu yi da kai. Kar mu yi ta Warawa local government. Idan muka je ta Warawa, to dole ni da na tsakuri nawa za mu ware.
A magana tsakurowa kai, barin gaya maka halitta. Na ba kwana 3. Idan baka ban kuɗi na ba, idan ba sai ne maka eh a ne baka ce shege ne ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gawa kuma a ƙofar gidana? Alƙur'anin Ubangiji. Malam Musa, tunda nake ban taɓa kisan kai.
Ana ta ganin ka mai taimako.
Auren Biza, jaruman shirin Rabiu Ibrahim Daushe, Suleiman Bosho, Tijjani Asase, Ainau Ade, Alhaji Ibrahim, Ilyas Abdulmumin Tantiri da dai sauran jarumai. Auren Biza.
Auren bizan da kike ba.
Eh, auren biza.
Tsara labari Buhari Ɗandimi, labari da kuma shiryawa Aminu Rabi'u Nas, ɗaukar nauyi Mubashir Mustapha.
Ki kashe shi. In kashe shi.
Ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri. Auren Biza. Auren Biza. Auren Biza.
Menene kike kuka? Ba na son in ringa ganin damuwarki. Ba na son in ga cewar kowane lokaci hankalinki a tashi. Na fi so in ga hankalinki a kwance.
Dan Allah dan Annabi babu, wai ya za a yi kullum idan na fito waje in muka yi faɗa da ƙawayena sai su ringa yi min gori wai babana ba san asalin shi.
To ba komai, yi haƙuri. Zan gaya miki asali na da kuma daga inda na fito har na zo wannan garin. Amma ina fatan cewar idan na gaya miki ko menene, kar ki sa damuwa a zuciyarki.
Kwantar da hankali. Kina ji na ko? Kin ji ko? Kuma in Allah ya yarda zan warware miki zare da abawa. Zan warware miki komai na asali na.
Wai ko yayana fa ya je neman aure sai ana ta masa maganan ba za a ma ba shi auren ba, ko wajen budurwa je a ringa cewa baban shi bai da asali, babanmu bai da asali. Tunani ma ake wata kabilan ce daban wacce.
To ba komai, amma ki haƙuri da abin da zan gaya miki da tarihi da ke da ɗan uwan naki. Kuma insha Allah idan na gaya miki, kar ki ce za ki damu, kar kuma ki ce za ki hankalin ki ya tashi. Kin gane ko? Kuma zancen ƙabila, ai kowa ma ƙabila ne. Fiyayyen halitta ma manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ƙabila ne. Kin gane ko? Saboda haka kowa da ya gani asalinsa ƙabila ne. Kar ki damu, kuma zan warware miki komai zai da ba in Allah ya yarda. Amma kar ki daga hankali idan ne miki bayani, kwantar da hankali. Kin ji ko? Yawwa, shikenan. Je ki. Yarinyar nan ta ɗauko min da dala ba gamu, amma in Allah da na san yanzu zan sauke ta daga kan nawa, kuma za ta fuskanci komai da komai na asali na da komai insha Allah. Bari in ɗan fita waje in je in ɗan yo siyayya in kawo don su ɗan dafa su ɗan ci.
Lafiya Kamalu, lafiya lau. Ya aka yi?
Dama Daddy, akwai wata magana da nake so za mu yi da kai.
To ina jin ka.
Game da yarinyar ne Asiya.
Eh.
Daddy, na ga ran da ta zo ɗin nan haɗa idon ku da ita ke da wuya ranar ta suma.
To me za ka tambaye ni? Yarinyar da ka zo da ita ba ta da lafiya? Dama ka zo da ita ba ta da lafiya. Eh? Kuma sannan za ka zo ka sa ni gaba ka neman tambayoyin cewa yarinya ba ta da lafiya ka zo da ita dama. Ko kalau take? Eh Kamalu.
To ai Daddy, na ji a gari ma ana tare da raɗin cewa
Kai yanzu kai ka ɗauko sawun mutanen da suke irin wannan maganganun, wato kai ma kenan zaka bi sawun su kenan ko? To kan na ƙara jin irin wannan. Idan na sake jin ka sake min irin wannan magana, sai na tsine maka a gidan nan. Tun muna mu biyu, kada ka sa in zo in kwafake ka daga gidan nan. Na gaya maka. Ba na son sabga irin wannan. Tafi ka bani guri. Ha, yara ba sa jin magana. Daga wancan sai wannan. Lafiya lau wallahi al'amura. A ina gida. Ina gida. Eh, shigo, ba matsala, hajiya ba ta nan, ba matsala, shigo. Eh. Ai Allah. Ka shigo, ina gajiya?
Lafiya,
lafiya yau. Kake da cikin ranar?
Wallahi ko ya za a yi.
San da zuwa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Eh, gyara mana.
Okay. Masha Allah. Kai kare kake shan iska kenan.
Eh, bismillah, zauna.
To na gode.
Bari ka ba ruwa.
To gode. Gode Allah. Daɗin ka kai akwai karamci.
Eh to ai ka san.
Shi yasa nake son
zuwa abokina, ai ba zai yi ko.
Dan ma hajiya ba ta.
Ai ko hajiya mata nan zan maka abin da za ta yi sha.
Gaskiya ne.
Sai dai ni ka san ruwa zan baka.
To godiya nake.
Kuma dan lemo haka za ta kawo.
Ita har ɗan kaza wani lokacin.
Sha ruwa in so ma tattauna ba.
To alhamdulillah.
Masha Allah, ya abubuwa.
Godiya nake, alhamdulillah. Kwana biyu.
Alhamdulillah wallahi.
Ya abubuwa.
Lafiya lau.
Sha nake ma kana ofis.
A ina gida wallahi.
Ba gara ma da kana gida. Gara ma da kana gida. Dan abin da za mu tattauna gaskiya yana da muhimmanci.
Ko?
Wallahi. Akwai wani yaro da ya je gidana shekaran jiya.
Na'am. Eh.
Ya zo yana min rashin kunya kuma ba kan wani ba ne a kanka. So shi ne ce bari in zo in ji wai ka san shi ne kuma mai haɗa ku. Wani yaro haka ɗan baki mara jiki. Na zo zan shiga gida.
To yaron nan ne.
Eh, na zo zan shiga gida kawai ya zo yana min rashin kunya. Kai ƙarshe ma dai hadda ni ya haɗa. Ya zo yana gaya min a kanka suke cewa wai in ma da hannuna in ma tare muke duk sai ya mana rashin mutunci. To shi ne ce bari in zo in ji me ni ba san shi ba, me ya haɗa ka da shi?
Yaron nan ne.
Ka gane shi kenan.
Ya, ba zai wuce shi ba.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna Alhaji.
Ya aka yi Alhaji? Ah.
Ka ga wani hoto da aka turo mu.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan daga ina haka, Alhaji?
Yo Alhaji, ni ma yanda ka gani haka na gani ai hoton nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira.
Ai bari daga.
Subhanallah.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji, ka ga hotunan da na turo maka yanzu ko?
Kai ka turo hoton nan?
Kuma wallahi in baka yi hankali da kanka ba, wallahi duk social media sai na watsa kai, har ta matar ka da kake ji da ita, wallahi sai ta ga wannan abu. In dai baka bi ni a hankali ba. In ka bi ni ta sauƙi, to shi kenan kawai. In kuma ba wannan ba, kawai sai dai ka ga ana yi wallahi.
A muryar yaron nan ce wallahi.
Hello? Hello?
Shi ne. Inna lillahi wa kwantar da hankali.
Ya zan kwantar da hankali na?
Yi tunani mai kyau, kakka da
Wani irin tunani? Kana ganin yaro gashi kana cin abin da yake ci.
Ba in Allah ya so ya yarda, ba ya ce mu saurare shi ba.
Eh.
In dai mun saurare shi akwai maslaha, insha Allah za a samu maslaha. Me damuwar ka?
Ai dole in tafi, Alhaji.
Karshen ta dai kuɗi zai nema, ba muna da kuɗi ba?
Akwai kuɗi.
To kamar ka kwantar da hankali.
To shi ke da Alhaji, na gode.
In dai kuɗi zai mana maganin matsalar mu. To dan me muke nema?
Dole hankali na ya tashi.
Insha Allah hankalinka ba zai tashi ba. Za mu yi ƙoƙarin neman shi ba da dadewa.
Na gode.
Insha Allah. Ka kwantar da hankali.
Shi yasa nake tare da kai.
Eh, yawwa. Ka kwantar da hankali.
Ka kwantar da
Ai abokin kin bushe ai dole sai mu yawwa, yawwa, haka nake so ka kwantar da Yawwa.
Sai na tuna can abin da
Ta kwalba. Ai ya za a yi. So kai haƙuri. Insha Allah.
Zuwan nan naka ba.
To yawwa.
Domin banda ka zo ni kaɗai ne ya kira da wannan kira, ai sai ya shiga cikin wani hali.
To ai kai matsalar kake na.
Eh?
Ga kan da faɗa da buɗe wuta da marin mutane, kuma gashi da ɗan ƙanƙanin abu sai ya rikita ka.
Ka san kura ce ga.
Ba dai ya ce mu saurare shi ba. Yaran zamani ne, ba zai wuce kuɗi yake buƙata ba. To in dai kuɗi yake buƙata akwai kuɗi. In dai kuɗi na maganin matsala, to wallahi sai mun magance wannan matsala.
Alhamdulillah.
Yawwa, ka manta na rakiya da muka a baya.
Ka ji ba kana
Insha Allah haka shi ma wannan zai zo ya Yawwa, yawwa.
Alhamdulillah. Allah ya sa. Na gode sosai Sai na sha ruwa.
Kwantar da hankali. Yawwa, to bismillah.
Ai sabgar.
Matsalar kake nan. Matsalar kake nan.
Wannan sabgar da
Rikirkicewa. Insha Allah yanda ake a baya haka za a kana kan ba. Yawwa, kar ka samu damuwa.
Na gode.
Yawwa, ba damuwa.
Ina ma abota haske domin ƙawata ɗakuna da gidaje, amare da angwaye da samari 'yan ƙwalisa irina, ku yi maza-maza ku garzayo Yakubu Umar Ɗan Fulani Electrical Store domin samun fallafal kayan wuta na zamani kamar irinsu fanka da kuma sillira-silliran ƙwayaye domin samun haske irinsu chandelier, wall bracket, ceiling fan da dukkan nau'o'in kayan lantarki duka a Yakubu Umar Ɗan Fulani Electrical Store a shago mai namba 8 Bata, kasuwar Sabon Garin Kanon Dabo, ko kuma ya tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 070 36 27 31 88 ko kuma 090 76 62 68 90. Sai kun.